To, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Da farko muhimmin abin da mutum ya kamata ya fara fuskantar watan Ramadana da shi shine anniyatul khalisa, mutum ya kyautata niyyansa na fuskantar watan Ramadana. Shi kuma kyautata niyya shi ginshiƙi ne a cikin ibadu gabaki ɗaya. Manzon Allah yana ce innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum yana azumi ba zai yi munanan maganganu ba, ko da ma zaginsa aka yi ya ce shi yana azumi, shi yana azumi. Sannan kuma sha'awa dama already an kame sha'awa, an ce mutum da rana duk wani abin da ya shafi mu'amala na sha'awa ko da na halal ma mutum ba zai kusanci wannan ba. Sannan kuma an ce da shi da sha mutum duk dai nisanci wannan. To idan muka lura za mu ga abubuwan da su ne wato makamashin da suke sa mutum ya saɓa ma Allah, dukka Allah Ubangiji ya ce a kame waɗannan abubuwan saboda a fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala. Da daddare kuma sai mutum ya zamo ya yi kama da annabawa wajen ƙiyamun laili da karatun Alƙur'ani da sauransu. To abu na biyu dai da ake so mutum ya fuskanci azumin Ramadana da shi shine at-taubatun nasuhu, tuba wanda yake mai kyau. Mun san tuba mai kyau, ana faɗa mana na farko shine mutum a zuciyansa ya ƙudiri cewa laifin da yake aikatawa ya yanke alaƙa da wannan laifin. Na biyu kuma mutum ya yi niyyan ba zai sake dawowa zuwa ga wannan laifin a abin da ya yi saura a cikin rayuwansa ba. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah yake cewa man lam yada'a qawla zur wal amala bihi falaysa min Allahi min an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Idan mutum ba zai bar maganan ƙarya da kuma shaidan ƙarya da kuma surun bahana na maganganun da ba su da amfani ba, to gwara ma ya ma bar abincinsa ya ci ya sha, dan Allah ba zai karɓi azuminsa ba. Abu na uku, mutum ya san matsayin lokacin da zamanin, ma'arifatu sharafar zamani wal makan, saboda a zamanin ne aka saukar da Alƙur'ani mai girma, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Sannan kuma a cikin wannan zamanin ne aka keɓanci wani dare wanda daren Lailatul Qadri ne. To kamar yadda ake ruɓanya lada ma wanda ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala, to haka akan ruɓanya zunubi da mummunan sakamako ga wanda ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. To mutum ya san matsayin zamanin da zai shiga da kuma lokacin da zai shiga da albarkan da yake da shi. Na huɗu, mutum ya karanta cin abinci, at-taqlilu min at-ta'am. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma mala abnu adama wi'an sharran min batn, hasbabnu adama ko hasbubni adama luqaimatin yuqimna sulbahu. Ba wani abin da ɗan adam yake ɗauke da shi na jakkan sharri kamar cikinsa. Ya ishi ɗan adam wasu ‘yan lomomi wanda zai ƙarfafi lafiyansa da shi, idan ba makawa sai ya ci, to ya raba cikinsa kashi uku, kashi ɗaya numfashi, kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ruwa. To yana cikin abubuwan da ya kamata mutum ya fara fuskantar Ramadana da shi, in shi mai yawan cin abinci ne ya karanta abincinsa. Na biyar, mutum ya san wato fiqhus siyam, shi ainihin azumin menene maqsad ɗinsa, menene fiqhunsa, me yake so ya cimma cikin ɗan adam. Abin da azumi yake so ya cimma cikin ɗan adam shine yana son ya ɗauke shi ya mai da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, yana son ya mayar da shi mai tsantsan cin halal, yana son ya mayar da shi mai yawan yin sadaka da kyauta, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas Allah ya ƙara masa yarda ya ce kana Rasulullahi ajwadan nasu ajwada ma yakunu fi Ramadan. Manzon Allah mai yawan kyauta ne, amma ya fi yawan kyauta a Ramadan. Kuma manzon Allah yakan yawaita kyauta kai ka ce iska ne wanda take wato iskan damuna a cikin watan Ramadan, kyautansa yana ƙaruwa, kuma da ma yawan ta karatun Alƙur'ani. Wannan duk yana cikin fiqhu siyam da ya kamata mutum ya fahimci. Shi azumi yana so ya kamo shi ne ya sada shi da Allah subhanahu wa ta'ala, ya warware ƙullin da shaiɗan ya masa na nisanta shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine na biyar. Na shida cikin abubuwan da mutum ya kamata ya sani cikin fuskantar Ramadan shine wato saba ma rai da aikin alkhairi. Rai horonta ake yi kuma rainonta ake yi. Wan nafsu kadifili in tuhmilhu shabba ala hubbir rada'i wa in tafdimhu yanfatimi. Rai kaman jariri ne, idan ka raine shi ya shige shekara 2 zai shiga gaba da shan mama, amma kuma idan an yaye shi zai yayu. To rai ana ta'awid ɗinta ne, ana horonta ne da rainanta kamar yadda ake rainon dabba ko a raini doki ko a saba wa mutum da wani abu. To rayukan mutane da ka samu kowace rai tana da ciwo. Abin da yake warkar da ita daga wannan cutukan shine sabar mata da aikin alkhairi.
Annafsu majbulun ala su'il adab wa huwa mutalabun bi mulazamatil adab. Shi rai dama an halicce shi yana a kangare yake, amma kuma an nemi ya zamanto yana aikata ayyuka kyawawa. To a taƙaice dai waɗannan abubuwa guda shida ɗin na takaita mana da su ne ya kamata mutum ya fara fuskantar watan Ramadan.